من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلاته وسلامه على نبيه الصادق الأمين وعلى آله وأصحابه غر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، uwa musulmi, ine muna cikakkiyar gaisuwa ta addinin musulunci, gaisuwa mai albarka, gaisuwa mai tsalki, kuma gaisuwa mai daɗi, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna a daren Litinin, wato Lahadi da dare ko? Shine daren Litinin, 22 ga watan Shawwal, hijirar babban jakadan Allah ko babban majidaɗin Allah, wanda ya fi kowa daraja a gurin Allah, kuma ya fi kowa daraja a gurin muminai. Hijirarsa daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1446, wanda ya daidai da 20 ga watan April, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, bisa ga lissafi na Gregorian calendar, na da shekaru 2025. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu ikon gabatar da wannan takaitaccen program domin tabbatar da matsayinmu game da abin da ECOWAS ta faɗa na game da zagin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da hukuncin da ya cancanci waɗanda suka zagi Annabi sallallahu alaihi wa sallam. To ne mun yi karance-karance, mun kawo hadisai ingantacci waɗanda suke karantar da hukuncin zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya zagi Annabi, aka samu cikakkiyar shaida cewa ya zagi Annabi, to bai da wani hukunci face kisa. Ba wani malami, ba wani mai mulki ko wani mai iko wanda ya isa ya canza mana wannan hukuncin. Hukunci ne da ake yi tun lokacin Annabi na raye. Ya bar duniya, ya bar masu Abubakar As-Siddiq al-Akbar, suka riƙi wannan martaba ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Su ma suka wuce suka bar ma ƙananan sahabbai irin su Jabir bin Abdullahi, irin su Anas ibn Malikin, su ma har suka ƙare hukunci na a haka. Suka ƙare suka bar ma tabi'ai irin su Sa'id bin al-Musayyib, har aka cimma su Imamu Zuhuri. Tafiya ta yi tafiya har aka cimma su Imamu Malik. Tafiya ta kai ga su Imamu Shafi'i, Imamu Ahmad. Tafiya ta kai ga su Imamu Bukhari, Imamu Muhaddisin. Tafiya ta kai ga su Imamu Abi Dawud, har aka cimma irin su Imamu Nasa'i, su Alhakim Abu Abdullahi Naisaburi. Tafiya ta ci gaba da tafiya har aka cimma irin su Ibnu Asakir, irin su Khatib al-Baghdadi. Tafiya ta kai ga tafiya har aka cimma irin su Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, irin su Al-Hafiz Ibn Hajarin Al-Asqalani. Tafiya ta ci gaba da tafiya kai a taƙaice aka cimma lokacin su Imamu Suyuti, har aka cimma lokacin su Ɗan Fodiyo. Hukuncin dai guda ne, yana nan rubuce cikin littattafai ba su da iyaka cewa wanda duk ya zagi Annabi hukuncin shi shine kisa. To mu musulmi ne, muna bisa tafarkinsu. Don haka duk wanda ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam ta tabbatu muka samu hujja cikakkiya cewa ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam, bai da wani hukunci in ba kisa ba. Da ECOWAS Da kukan jaki ba mu raba su ba. Me aka yi ECOWAS? Su wane ne ECOWAS? Menene amfanin ECOWAS? Mi ta tsina namuna? Gashi ana kisan mu dare da rana. Me ECOWAS ta yi muna? Ana koran mu cikin ƙauyukanmu, ana ƙona gidajenmu. Menene amfanin da ECOWAS ta yi muna? Don haka ba mu sauraren wani saƙo na ECOWAS ko na wata ƙungiya ta kare haƙƙin bil'adama ko makamancin wannan. Haƙƙin bil'adama da ya kamata a fara karewa, in har da gaske ake yi, to a daina kisan mu. Kuɗinmu da manyan muke kwashewa suna kai waje, suna barin mu cikin talauci, a ƙwato muna kuɗinmu. Idan haƙƙin ɗan adam ake magana, ba wai sai wanda ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ke da haƙƙi ba. Mu ko wanda duk ya zagi Annabi, mun riga mun yi magana, mun ce a kashe shi ko shi awwa. Duk wanda ya zagi Annabi, whosoever insult the Prophet sallallahu alaihi wasallam, even if he is a governor or a sultan, and you get a concrete evidence, you should kill him. Magana guda ce, ku kashe shi ko shi awwa. Kuma duk abin da za a yi, a yi. An daɗe ba a yi ba, sama ta daɗe ba ta faɗo ba, ko kuma ƙasa ta daɗe ba ta yi girgiza ta girgije kowa da kowa. Amma mu gare mu Annabi ya fi duniya da abin da ke cikinta. Mun san darajar wa ake kira Annabi. Don haka ba za mu zura ido a ci mutuncin Annabi ba. Haka ma duk wani gwamna ko wani basarake wanda ya fito ya ce ya goyi bayan a riƙa zage Annabi sallallahu alaihi wasallam, to babu ɗa'a ko a kan shi. Wannan gwamnan, ku yi amfani da ƙuri'unku ku kashe shi. Sannan don Allah ku ba mu sunayen shi, mun san sunayen da za mu kira na Allah wanda wallahi ko kansila bai koma yi. Mun san sunayen da za mu kira na Allah mu roƙa, wallahi billahi tallahi ko kansila bai koma yi. Balle a yi magana ya yi second term, balle ya je ya yi sanata, balle har ya yi tunanin ya takarar shugaban ƙasa ko wani abu. Ko kansila ya takara sai ya faɗi. Kai ba shi ba, duk da na hannun daman shi ba su koma siyasa su ci. Wallahi muna da sunayen Allah waɗanda in mun kire su muna da imani cikakke na cewa Allah zai aikata muna haka. Sannan in kun tashi jefa ƙuri'unku, ku jefa against duk wani wanda ya goyi bayan wannan hukuncin. Kada ku raga ma kowa, komai darajar gidan da ya fito. Ɗan Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ya fito gidan manzon Allah, manzon da shi Allah ya fara aikowa a doron ƙasa, da bai bi Allah ba ya Allah ya mai? Matar Annabi Lut alaihi salatu wassalam da bata bi Allah ba ya Allah ya yi da ita? Abu Lahabi, baffa Annabi sallallahu alaihi wasallam, da bai bi Allah ba ya Allah ya yi da shi? Kai duk da Abu Talib, duk taimakon da ya ma Annabi, da bai yi musulunci ba ya Allah ya yi da shi? Don haka ba mu dibin darajar gida, ba mu dibin darajar rawani, ba mu dibin darajar kujera, ba mu dibin darajar kowa idan ana magana darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mu in an taɓa darajar Annabi to makafi muke, idon mu sun rufe, kuma kurame muke, ba mu ji, ba mu gani. Wanda duk ya taɓa Annabi sai mun taɓa shi. Daɗa in an iya a kashe mu, sannan a daka mu, a maishe mu toka, a samu yini wanda yake ya fi kowane yini iska, a sheƙe ƙuranmu, ko kuma in ka kashe mu ka jefa mu sama gan mu faɗo. Amma idan ka bari aka yi muna ƙabari cikin ƙasa, to ai Annabi na cikin ƙasa ko? Ba kai muna mugu abu ba, sannan ubanka ma cikin ƙasa aka sa shi da ya mutu. Don haka me kai? Ba ka yi aikin komai ba, kuma kai ma in ka mutu ina aka yi da kai? Cikin ƙasa aka yi da kai. Amma mu ba mu gama Annabi sallallahu alaihi wasallam da kowa ba, tun da bisa United Nations Organization har zuwa ga European Union, har zuwa ga African Union, har zuwa ga ECOWAS, duka ƙungiyoyi ne na Yahudawa. An shirya su ne domin cimma World Totalitarian Government. Nan gaba za a rusa ɗakin Ka'aba, za a rusa masallacin Annabi, za a kwashe dukkan yanki na Middle East gaba ɗaya a miƙa ma Yahudu. A buɗe wata gwamnati mai zaman kanta, a yi hedikwata ta duniya a wannan gurin, wanda Dujjal sharrul ghaibi yuntazar shine zai shugabanci wannan tawagar. Sa'annan a yaƙi addinin Musulunci ya kasance la yuqalu fil ardi Allah Allah, har sai an gaba a faɗin suna Allah gaba ɗaya a bisa doron ƙasa. To insha Allahu ba a lokacin mu haka za ta faru ba. Bakin wuta ba zai mutu ga hannunmu ba. Muna nan riƙe da wannan sunnar ta Annabi sallallahu alaihi wasallam jabau jabau, wanda duk ya taɓa Annabi ku taɓa shi, wanda ya ce ma Annabi cas ku ce mai cas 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 cas, kada ku raga ma kowa duk inda ya fito kuma duk matsayi ne. Mukan sassabta ga dukkanin lamari kamar yadda masu sauraron mu suka sani. Muna amfani da asulubi wanda yake mai taushi, asulubi mai sauƙi. To amma akwai inda ake crossing na red line. Ya an taɓa Annabi sallallahu alaihi wasallam, to wannan lokacin an juya usulubinmu gabaki ɗaya. Satellite ta ƙwaƙwalenmu an canza ta kwata-kwata, an sa wata satellite ta daban. Gurneti gurneti ne da motocin yaƙi su ne aka sa cikin ƙwaƙwalenmu. Ba mu ganin komi in ba a zudda jini a halaka a mutu ba, ma dama dai aka ce Annabi za a taɓa. So whosoever touch our noble prophet Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, whoever he is, slay him and set his corpse ablaze. E an ce maka kuma wacce kai ka ce ni ni ce, ni na ba da wannan umarnin. In kamuna a zo a kama ni, a kama ni akan na ce wanda ya zagi Annabi a kashe shi. Shege abbe kama ni ba. Ubangiji Allah ya taimaka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.